Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Dashen Alheri. Shiri na musamman wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Dashen Alheri shiri ne da ke kawo muku tattaunawa ta musamman tare da fitattun mutane wanda ya kama daga 'yan siyasa, 'yan kasuwa, malaman addini, 'yan gwagwarmaya da dai sauransu. Yau ma ta cikin shirin sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranta kamar yadda aka saba, inda zan yi aiki da mai tace mana hoto da mai kuma ɗauka, wato Mr. Suleiman, sai kuma waɗanda zai haɗa mana shirin a faifai, wato a Mr. Terry. Da fatan za ku gyara zama a cikin shirin domin jin yau shirin namu na musamman ɗin ne kuma ya samu baƙo na musamman, inda a yau shirin fa ya yi babban samu. Domin kuwa shirin wato yau ya yi gamdakatar ne inda ya tsinci wato dami a kala. Yanzu dai kafin mu je mu ga gabatar muku da shi bakon namu da kuma tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ɗaura. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu. Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutun rabin lokaci, shirin dai ya samu babban bako, wato Honorable Gali Umar Na'Abba. Na san masu kallo da yawa daga cikin ku akwai waɗanda ma suka taɓa turo mana sakonninku na cewa suna so a kawo musu wato a shi Honorable a cikin wannan shiri. To yau dai cikin yardan Allah gashi nan mun same shi wato a wani lokacin. Masu kallon mu, a yanzu kam za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, inda za mu fara da jin tarihin shi wato a Honorable tare da gwagwarmayar siyasarsa da kuma na rayuwa da kuma makaranta da kuma yanda suka ga jiya suka ga yau da kuma yanda suka faɗa harkar siyasa har ma suka zo su suka zama abin da suka zama a yau. Daga ƙarshe za mu tauna turka-turkan da ke faruwa a majalisa ta 10 dangane da cewar waye zai shugabanci wannan majalisa. Kasancewarsa ya taɓa jagorancin ɗaya daga cikin waɗannan majalisu kuma sun yi gwagwarmaya ba jiya ba yau ba. Don haka su suna ganin cewar akwai ababe da ya kamata a lura da shi domin samun haɗin kai da kuma daidaito. A yanzu kan bari mu shiga cikin shirin. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Yauwa, barka ka dai, assalamu alaikum.
To alhamdulillah, Honorable, da ni da masu kallo bari mu fara da jin takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, takaitaccen tarihin rayuwata kamar yadda ka tambaya zan baka shi a taƙaice, amma kuma kana da damar da za ka iya min tambayoyi domin ka sa na fito da wasu abubuwa waɗanda ba lallai ne a bayanin da zan yi maka yanzu za ka iya jin su ba.
Insha Allah. Na'am.
An haife ni a birnin Kano a unguwar da ake cewa Tudun Wada.
Na'am.
Ba Tudun Wada ta can Brigade ba.
Na'am.
Akwai Tudun Wada a cikin birnin Kano.
Na'am.
A Kano Municipal.
Na'am.
To a nan aka haife ni a cikin shekara ta 1958.
Na'am.
A cikin watan Satumba.
Na'am.
September kenan da Turanci ko. Kuma na yi makaranta ta primary school a makarantar da ake cewa Jakara Primary School.
Na'am.
Wacce da ba haka sunanta yake ba. Ana cewa da ita Mayanka Primary School.
Na'am.
Ita wannan makaranta, wato abin da ya sa ake ce mata Mayanka Primary School a wannan lokaci, saboda mu unguwanmu NEPA ake yi.
Na'am.
Mai ƙarfi kuma. Saboda haka su sarakuna da suke NPC
Na'am.
ba sa so su ji an ce Jakara. Ita Jakara area ce Wacce ta ƙunshi unguwanni kamar ita Tudun Wada ɗin, Tudun Nufawa, 'Yan Muruci, Musukwani, to duk ana cewa ana gaba ɗayansu in ka ce Jakara Ka haɗe su.
Ta haɗe su.
To ba sa so su ji an ce Jakara saboda NEPU da ake yi. Saboda haka da aka zo aka yi makarantar, dan da ba makarantar ma, saboda ba a so 'yan unguwa su yi boko, su yi karatu, an fi so su shiga su iskance.
Subhana.
Kuma aka zo aka gina sinima a wajen saboda da yara da su daɗa lalacewa.
Lalacewar tarbiyya.
To har mahaifina ya yi wa DO na wannan lokaci, Ambassador Yahaya Kwande, magana akan cewa ba makaranta a unguwar. Sai wata wacce aka buɗe ake a gidan a zauren waɗansu mutane. To shi Ambassador Yahaya Kwande shi ne ya sa aka gina wannan makaranta da azuzuwa guda biyu. Sai aka tafi wata unguwa ana ce mata 'Yan Awaki. 'Yan Awaki ɗin nan a nan mayanka take, abattoir ta Kano. Sai aka ɗauko sunan mayanka. Tunda mu ba mu da wata alaƙa da wata mayanka abattoir. Sai aka sa wa makarantar Mayanka Primary School. Ita kuma waccan ta 'Yan Awaki Primary School, wacce da ita ake ce mayanka ɗin, sai aka sa mata 'Yan Awaki Primary School. To ina faɗa maka wannan ne domin ka fahimci tushen siyasa ta. Mu iyayenmu NEPU suka yi, kuma unguwarmu NEPU ake yi, kuma mun shiga bala'i muna yara na zama 'ya'yan 'yan NEPU. Saboda makarantar Islamiyya ma da yawa ba ma iya zuwa da yamma, saboda kusan kullum za a ga 'yan sanda sun zo sun cika unguwar, ana ta kame, a yi ta kama mutane, sai ka ga kowane gida an rufe da yamma ba da daddare ba. To mun sha wannan bala'in.
Subhana.
Saboda haka a wannan lokaci ne na fara yin tambayoyi na me yasa ake musgunawa mutane, me yasa ba za a ƙyale mutane su yi ra'ayinsu na siyasa ba. Tun daga nan na fara irin waɗannan tambayoyin. Kuma da yake a lokacin marigayi Malam Aminu Kano kusan unguwarmu ɗaya, bai tashi ya koma can Gwammaja ba. Yana unguwar da ake cewa Sudawa. Sudawa daga gidanmu duk bai fi tafiyar mita 1000 da kamar bai kai a ce dai kamar mita 1000.
Na'am. Ba dai nisa.
Kuma shi ba nisa, kuma shi ya mana makarantar Islamiyya, kusan duk almuru ma tare da shi muke cin abinci. Kuma akwai library a gidansa a Soro, akwai littattafai irin na 'yan gwagwarmaya irin su Mao Zedong, su Lenin da sauransu. To a nan na fara ɗiban irin wannan littattafai ina karantawa. To kusan tun daga nan irin ƙudurorina na siyasa, manufofina na siyasa suka fara ginuwa.
Na'am, a Honorable, kafin mu kai ga fara shiga harkan siyasar ka, bari mu kalli bayan kawo ita wannan makaranta wato ta Mayanka Primary School. Bari mu fara da ɓangaren wato yadda ka faro primary school ne zuwa kammalawarka.
To ita wannan Mayanka Primary School, a lokacin tunda ba fili a wajen, ba azuzuwa, iyakacin aji huɗu muke yi, sai aka ba mu azuzuwa a Goron Dutse Primary School guda uku. A nan muke aji biyar, aji shida, aji bakwai. To da na yi aji huɗu na gama, sai aka kai mu Goron Dutsen. A nan na yi aji biyar, amma muna da ɓangaren mu daban na Mayanka Primary School. A nan na yi aji biyar, na yi aji shida. To ni daga aji shida, saboda ina da ƙoƙari a ajin, sai aka ce na yi common entrance, jarrabawa da ake yi ta shiga secondary school.
A cikin shekara ta 1969 kenan. To na yi wannan jarrabawa na ci, na samu shiga a Government Secondary School Kano. Ita ce wacce yanzu ake cewa Rumfa College. To na shiga wannan makaranta cikin watan Janairu na 1970. Kusan muna farawa, mun fara ran 10 ga wata. Muna ba mu daɗe da farawa ba, cikin dai wannan January ɗin aka daina wannan yaƙi na basasa da aka yi a Najeriya. To kuma na gama wannan makaranta a cikin watan Julai na 1974. To da na gama, na shiga makarantar share fage.
Na'am. Shiga jami'a?
Na zuwa jami'a. School of Preliminary Studies kenan. Ta Kano, wacce Kano State Government ta kafa. Na yi shekara 2 a nan, na gama cikin 1976. Sannan na shiga jami'a ta Ahmadu Bello a wannan shekarar da cikin watan Oktoba, kuma na gama ta cikin shekara ta 1979. Na karanta kimiyyan siyasa. Political science kenan. Kuma na yi aikin bauta a ƙasa. Sannan kuma na zo na shiga abubuwan da na shiga.
Masha Allah, bari in ɗan komar da mu baya aka idan aka ambata maka da ka ambaci primary school, me da me kake iya tunawa a rayuwarka ta primary school kafin zuwa secondary school? A wancan lokaci ma iya cewa kai baka samu turjiya na shiga makaranta ba, kasancewar mahaifinka ne ya nemo wannan alfarma na kawo batun maganar makaranta din, saboda mun san a shekaru a wannan lokaci da akwai waɗanda suke hana 'ya'yansu zuwa makarantar ta boko. Me kake iya tunawa a rayuwarka ta primary school?
To abin da nake tunawa, nakan tuna abubuwa da yawa. Misali, irin kula da ake yi da mu ta hanyoyi iri-iri. Kaga littattafai dai kyauta ake bamu. Kuma ba ma biyan kuɗin makaranta.
Kyauta kuke karatu.
Duk kyauta ake mana komai. Sannan malamanmu malamai ne masu hazaƙa. Sun koya mana yadda ya kamata. Sannan lokaci-lokaci za ka ga inspectors sun zo daga Local Education Authority domin su bincika ingancin abin da ake koya mana a wannan lokaci. An ce yanzu an daina yi. Wanda ko shakka babu ya kawo harkokin ilimi koma baya. Sannan kuma ko sarkin Kano haka lokaci-lokaci za ka ga Ya zo makarantar mu.
Yana zazzagayawa.
Kuma ba ita kaɗai ba, yana zuwa makarantu haka ya ga me ake ciki. Wannan ba ƙaramin sha'awa ya ba mu a wannan lokaci ba, ko kuma yake ba mu ba.
Masha Allah, ko Honorable ya riƙe wani mukami na monitor ko na prefect a makaranta?
A ni ban riƙe wani mukami ba. Ban riƙe ba, amma dai kamar shi sarki ɗin in ya zo, saboda na iya turanci sosai tun ina ƙarami. To ni akan sa na yi magana a madadin Sauran ɗalibai.
sauran ɗalibai.
Kuma da yake Allah ya sa kuma kusan tare suka tashi da mahaifana, shi sarki. Yana jin daɗin yadda ake sani ɗin. Saboda ya san mahaifana, don yakan yi musu maganar. Ni ma kuma ina jin daɗi da ake sani na yi ɗin. To duk irin wayannan abubuwa, abubuwa ne waɗanda suke yau ba ruwan hukuma ko masu tafiyar da mulki da ziyarar makarantu domin su ga me ake ciki.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Domin ko kwanan nan na je makarantar kuma na duba halin da makarantar take ciki. Kuma na tambaya na ce ba waɗanda suke zuwa a gwamnati? Suka ce wallahi ba wanda yake zuwa. Har na sa ma na roƙi wani abokina ya gyara makarantar.
Ya kashe wajen naira miliyan 200. Aka yi sababbin azuzuwa guda 16. Sannan kuma aka gyara waɗanda suke dama suna nan. Aka yi banɗaki banɗaki na maza guda 12, na mata ma haka. Sannan aka malamai nasu daban. Aka dai inganta makarantar.
Na'am, to masha Allah. Ranka ya daɗe, bari mu kalli sa'annin da kuka yi karatu tare da su a primary school izuwa yanzu. Akwai waɗanda har yanzu mu'amala ba ta yanke ba, kuma kana iya tuna malaman da suka karantar da ku, kuma wasu darussa ne ka fi iya mai da hankali a kansu a wannan lokaci da kake primary school?
To, haƙiƙa akwai waɗanda muka yi primary school da su, kuma yanzu ina da alaƙa da su.
Masha Allah.
Da yawa dai sun rasu gaskiya fi sabilillahi. Amma akwai kaman Professor Abdulsalam Yayo, yana Jami'ar Bayero. Professor ne a wannan ya a zoology. Kuma yanzu haka yana shugabancin wani bincike akan sauro. Sannan akwai mai aikin gidan rediyo ma. Deutsche Welle, Abdulrahman Kabir. Shi ma yana nan. Sannan akwai wasu ɗin da zan faɗa ba za ku iya sanin su ba.
Ka iya tunawa dai.
Akwai su Usman Bature, su Ibrahim Mudi Goda. Duk waɗannan azuzuwan ajin mu ɗaya da su a primary school. Kuma wasunsu suna nan, wasunsu kuma Allah ya karɓe su.
To Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Kamar wasu darussa kuma ka fi iya ma'ana a wannan lokaci?
Amma darussukan da na fi iyawa, zan iya cewa kusan ina iya yin komai. Ko ɓangaren science ko ɓangaren arts. Amma saboda ina son siyasa, ina son tarihi, na fi karkatuwa akan irin waɗannan abubuwa da kuma harkokin mulki. Saboda na sa siyasa a raina lokaci mai tsawo tun ina yaro. Shi ya sa irin magazines ɗin nan, mujalloli na siyasa na waje da na cikin ƙasa, irin su Time Magazine ɗin nan, su Newsweek, su Economist, sannan da na cikin nan ƙasa, bana rabuwa da karanta su. Kuma bana rabuwa da karanta littattafai da aka wallafa saboda tarihi, saboda mulkin harkokin gwamnati da sauransu. Kuma na yi sa'a a university malamanmu suna wato daɗa sa mana ƙaimi wajen nuna mana waɗansu littattafai da ya kamata mu dinga karantawa wanda basa cikin manhajar karatun. Amma idan muka karanta su, za su taimaka mana wajen rayuwarmu.
Ƙwarai da gaske.
Kusan shi ya sa ma sanda na shugabanci majalisa, sai ya zama aikin bai mun wahala ba. Saboda karatuttuka da na yi.
Na sanin mulki.
Sai ya zama kamar na taɓa, ni ban taɓa aikin gwamnati ba
Na'am.
a rayuwata.
Na'am. To ranka ya daɗe, kafin ga shiga can ɓangaren gadan-gadan, bari mu kalli bayan kammala primary school ɗinka, sai kuma makaranta ta gaba da ita primary ɗin, wato secondary school. Ya ka ji a lokacin da ka gama primary school, ko abokananka da kuka yi karatu da su a primary kun sake haɗuwa a secondary school, ko kuma kun ƙara haɗuwa da wasu sababbin fiskoki?
To, sanda na shiga secondary school, daga makarantar mu, daga primary school ɗinmu, mu biyu muka tafi. Muka shiga wannan Rumfa College ɗin. Ko kuma zan iya cewa mu uku. Shi ɗayan daga ɓangaren Goron Dutse Primary School yake. Mu kuma daga ɓangaren Mayanka Primary School ko kuma Jakara Primary School.
Mayanka Primary School.
So mu uku muka tafi. Da muka tafi, fi sabilillahi ban haɗu da wani wanda da mun yi karatu tare da shi ba banda waɗannan abun nan ɗin. Sai dai waɗansu waɗanda muka tashi tare da su.
A unguwa.
Ba unguwa ba. Ta hanyar dangantaka ta iyaye. Misali, akwai Alhaji Munzali Ɗantata. Akwai Alhaji Baba Ɗantata. Akwai Alhaji Lamin Ɗantata. Akwai Alhaji Kamsus Ɗantata. Su sun zo daga Kaduna. Capital School. To dama kuma mun riga mun saba da su tun muna primary school. Mukan je gidansu, akwai auratayya tsakanin danginmu. So mukan je gidansu muyi kwanaki. Su ma sukan zo gidanmu su yi kwanaki. To sai muka shiga secondary school tare da su a shekara ɗaya. To kuma dama kuma a makaranta ina da 'yan uwa. Akwai ƙannen mahaifiyata su biyu. Akwai kuma, zan iya cewa yayyena. Wanda 'yan gida ɗaya ne, mahaifiyarsu yan babana ce, su kuma su biyu. Saboda haka ka ga ina da 'yan uwa kusan huɗu kenan.
Ƙwarai.
To wannan ya sa na samu yanayin makaranta da sauƙi. Saboda abubuwa da yawa su suke yi mun.
Na'am. A iya cewa dai, na'am, a iya cewa Honorable bai yi makarantar kwana ba?
A makarantar kwana ce mana.
Ita ta secondary school.
Eh.
To bari mu kalli tun da makarantar kwana ne, akwai ababe da dama da za mu iya wato samu daga ciki. Misali, tun da yanzu ka gama, duk da ma dai ka ce akwai 'yan uwanka, za a iya cewa sun zama maka, za su tare maka wani abun daban. Ya ka tsinci rayuwar ita kuma secondary school ɗin? Ma'ana za ka ga akwai seniority, saka shara, yin wanki.
Eh, gaskiya secondary school wuri ne da ake samun, ake ladabtar da ɗan makaranta. Na farko dai, kamar yadda ka yi maganar shara, kowa ana ba shi portion, wato wuri wanda kullum da safe shi zai share wannan wurin. Mu muke share makarantar. Musamman ɓangaren kwana. Inda dormitory suke, inda wuraren kwana suke. To kowa akwai inda ake tsaga a bashi, shi zai share da safe kafin ya je ya wanka kuma ya tafi ya ci abinci sannan ya tafi aji. Wani kuma, waɗansu kuma a sa su share dormitory. Inda muke kwana, cikin inda muke kwana.
Na'am, cikin hostel ɗin.
Akwai su kuma da suke share nan. Su ma da duka 'yan aji ɗaya ne. 'Yan aji biyu da 'yan aji ɗaya su suke wannan shara. 'Yan aji uku kuma su suke lura da waɗanda suke sharan, wato supervision. A tabbatar cewa kowa yana yin aikinsa. Daga aji huɗu kuma duk an sauke wannan nauyin. Ba a yin komai. Ba a sa mutane komai. Sai dai in kai prefect ne. Akwai masu, wanda ake cewa masu unguwanni. Muna da unguwanni a makarantar. Kamar haka, akwai Chiroma House. Akwai Galadima House. Akwai Waziri House. Akwai Madaki House. So kowane ɗan makaranta akwai house ɗin da yake. To a wani lokaci ma sai aka raba mu. Aka yi abin da ake cewa junior section. Wanda 'yan aji ɗaya da 'yan aji biyu su ne junior section. Akwai head boy ɗinmu. A lokacin da aka yi junior section ɗin muna aji ɗaya, akwai 'yan aji biyu da aka yi, aka ƙirƙiro wannan junior section ɗin. Akwai wanda ake cewa Sa'adu Giɗaɗo. Shi ne head boy na junior section. Mataimakinsa kuma mai martaba Alhaji Najib Hussein Adamu, Sarkin Kazaure kenan. To kuma da aka je aji, suka je aji biyar, mu muna aji huɗu, sai kuma aka juya, sai aka ba shi mai martaba Sarkin Kazaure ya zama shine head boy na makarantar.
Shi kuma Sa'adu Gidado ya masa mataimaki. Abin da ya faru kenan. To, na farko wannan kula, ana kula da mu ƙwarai da gaske. Lokacin gwamnan Kano Alhaji Audu Bako, lokaci-lokaci za ka ga ya zo makarantar. Ya zaga, ya zaga, in ya ga wani abu bai masa ba, za ka ga an turo ko a gyara ko a rushe a yi wani, haka fa muke. Sannan permanent secretary lokacin marigayi Alhaji Hussaini Adamu, shi ne baban Sarkin Kazaure na yanzu. Lokacin shi ne permanent secretary na ma'aikatar ilimi. Shi ma baya rabo da zuwa makarantar. Yana kula da makarantar nan. Yana ji da mu, yana zuwa ya ga me muke ciki da sauransu. A lokacin kuma kowace unguwa ana cewa house. Kamar Madaki House ɗin, Madaki House, Ciroma House, Galadima House, Waziri House. Kowane house kuma akwai irin soci da ake ba mu muna sawa da gajeren wando shuɗi, ana cewa blue shirt. To kowane house akwai kalarsu. Misali, Ciroma House da Yellow House. In Yellow House shine kaman junior section ɗin. To vest ɗin, house vest, ita socin yellow ce. Shi Madaki House kuma da Red House, su kuma red suke sawa. Ja. Galadima House kuma da Blue House. Su kuma blue vest suke sawa. Sannan Waziri House da Green House. Su kuma green vest suke sawa. To wannan vest ɗin da blue shirt ɗin su ne muke sports da su.
Wasannin motsa jiki.
Wasannin motsa jiki. So kowane house da irin kalarsu. Ka gani? Sannan kuma ka ga duka duk sati za a ba mu sabulu na wanki. Duk ranar Laraba. In mun tafi duk ƙarfe 4:30 muna aji. Za mu je aji. In mun taso daga makaranta 1:15, za mu ci abinci, mu ɗan huta. Wayanda aka sa su fatigue, fatigue wani punishment ne. In ka yi abin da za a Hukunta ka.
hukunta ka.
Za a sa ka shara ko tsince-tsince ko wani abu. To zuwa 4:30 ɗin nan, ana so ka tabbatar ka gama aikin da aka saka. Domin tilas ya zama kana aji. 4:30 za a zo a yi kiran suna, a tabbatar kowa yana makaranta. To idan an tashi daga 4:30 roll call ɗin nan, to kowa kuma sai ya tafi irin ya yi irin wasan da yake so. Ko ka je ka ƙwallon ƙafa, ko ka yi hockey, ko ka yi table tennis, ko lawn tennis, ko basketball. Duk muna da facilities.
A cikin makaranta.
Eh, ko ka je ka yi high jump, ko triple jump, ko sprint. Muna da athletics pitch standard. So duk muna da wayannan abubuwan.
To a honorable
Filin ƙwallon ƙafa ko guda biyar ne da mu a cikin makaranta.
Wai lalle, a honorable, ko ya fuskanci irin cin zalin da ake a makarantar kwana, wani ya zo shi ya karɓi abincinka ko kuma ya saka wani aiki?
Eh, to ana irin wannan gaskiya. Ko nan ba sati ɗaya akwai wayanda suka yi min irin wannan cin zalin. Seniors ɗina ne. Nake tuna musu, muke abin ya zama abin
Kace ko sati bai wuce sati ba sun zo kun haɗu kenan.
Mun haɗu da su, na je wata ta'aziyya. Sai na haɗu da su, su biyu. Sai nake muna hira, sai nake tuna musu irin wannan Abin cin zalin da suka yi min.
cin zalin.
Muka yi ta dariya. To ana yi gaskiya, kuma abin sha'awa kaga sanda muke makarantar har ɗan gwamna akwai. Gwamnan jihar Kano Alhaji Audu Bako. Akwai ɗansa Ibrahim Bako. Akwai 'ya'yan kwamishinoni da 'ya'yan permanent secretaries. In ka ga yadda ake musu. To abin jin daɗi shine kaga tsakanin primary school da secondary school gwamutsa ake da 'ya'yan talakawa da 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan sarakai da 'ya'yan manyan ma'aikatan gwamnati.
Kowa a cuɗanya, a san juna, a saba da juna.
Na'am. To a gurguje kafin mu je mu hutu rabin lokaci.
To yanzu kaga yanzu makarantun yau na masu hali daban, na marasa hali daban. Wannan kuwa yana da haɗari.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
Na'am, kafin mu karkare ɓangaren nan, ma iya cewa ka ce akwai wasanni, kai wani wasanni ka fi, kai ma ka tsinci kanka a ɓangaren ƙwallon ƙafa ko basketball ko Na'am.
Ni ƙwallon ƙafa nake yi.
Lamba nawa kake buga, ranka?
A lamba 11 nake yi.
To lallai ashe ka sha ƙwallo kenan.
Na ƙwarai da gaske.
Na'am, to ranka ya daɗe, idan ka kalli harkan ilimi jiya da yau a wannan ɓangare, idan ka haɗa da ɓangaren shi primary da secondary, kafin mu tafi da shi za mu tafi rabin lokaci, idan ka kalli wannan ɓangaren ilimin, ya ka kalli ci gaba aka samu ko lalacewa aka samu? Koma baya.
A harkar ilimi a yau? Ai koma baya aka samu.
Ba za a haɗa shi da na lokacin
Ai ba za a haɗa ba. Ko kusa. Ko kusa ba za a haɗa ba. Saboda yanzu makarantun ma in ka je, kamar yadda na faɗa maka, primary school ina da na je, floor ma wannan na simintin ma babu.
Subhana.
Tagogi sun ɓaɓɓalle, ba ceiling. In ka shiga staff room, ba inda ba za ka shiga ka ji kunya ba.
Subhana.
Kuma ga yadda ake wulaƙanta malamai, ba a kula da su. Ka gani?
Na'am. To alhamdulillah, ina ganin a daidai wannan gaba ɗin za mu je wata rabin lokaci, in muka dawo sai mu shiga kuma labarin abin da shafi wato rayuwar jami'a. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu, shirin Dashen Alheri kenan da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji yanda muka faro shirin tare da wato Honorable Gali Umar Na'Abba, inda muka fara da jin takaitaccen tarihinsa, gwagwarmayansa, inda a yanzu muka fara da ɓangaren ilimi ne. A yanzu kuwa za mu dawo mu shiga mu ga wato tarihin abin inda ya faro jami'a da kuma rayuwar jami'a, da yanda ya gama, da yanda kuma ya faro siyasarsa. A iya cewa daga makaranta ya faro siyasa har zuwa yanzu, ko kuma dai wani ya gani abun koyi ya koya daga gare shi. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin sai ya ɗaura, sai mu ci a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin kafin zuwa hutun rabin lokaci, kun ji yadda tattaunawa muna take kasancewa tare da Honorable Gali Umar Na'Abba, wanda muka faro tare da wato a tun lokacin da aka haife shi zuwa shiga primary school har zuwa secondary school zuwa yanzu, kuma shirin sai ya ɗaura. Yanzu kan barkanmu da dawowa. To ranka ya daɗe, barkanmu da dawowa.
Yauwa, barka ka dai.
To alhamdulillah, bayan mun taɓo ɓangaren abin shafi makarantar primary school da kuma makarantar secondary school. Bayan kammala secondary school ɗinka, menene tarihin shiganka zuwa jami'a, kuma wace jami'a ce ka yi a tun farko?
To, kafin na tafi Zaria, na yi makarantar da ake cewa School of Preliminary Studies a Kano. Ana ce mata CAS. College of Advanced Studies. Ita wannan makaranta Audu Baƙo ne ya sa aka yi ta. Saboda da yawa idan an zo shiga university, jami'a, sai ka ga ko an rasa gurbi ko kuma ba wuri.
jami'a, ɗalibai sun Faɗi. Na'am.
Akwai makarantar da ake cewa School of Basic Studies a Zaria. Ita ce makarantar share fage ta shiga university ɗin. To in an zo an yi jarrabawar School of Basic Studies ɗin, sai ka ga ɗaliban da aka ɗauka ba su da yawa. Saboda ƙarancin wurare a makarantar, wajen kwana, azuzuwa da sauransu. Saboda haka gwamnonin jihar Arewa a jihohinsu sai suka yi irin wannan makarantun na share fage na zuwa Shiga jami'a.
na shiga jami'a.
Kaman a North East aka yi NECAS, North East College of Advanced Studies. A Kaduna, North Central State ma aka yi CAST Zaria. A Kano ma Alhaji Audu Bako ya yi CAS. To sai muka yi wannan CAS ɗin. A wasu mu da muka gama, wasu mu suka shiga Jami'ar Bayero, wasu mu kuma muka tafi ABU Zaria. To kaji abin da ya faru kenan.
To, rana ta farko a jami'a ya ka tsinci kanka?
To dama ni ina son ya zama na bar Kano. Na je wani wuri na yi karatu, saboda duk karatuttuka na A gida na yi.
A gida kai.
Damar da na taɓa samu na fita daga Kano na yi karatu, akwai lokacin akwai boarding primary schools guda uku. Da Ɗanbatta boarding primary school, da Rano boarding primary school, da Gwarzo boarding primary school. To entrance examination ake yi. Kowace ko daga makaranta, daga primary school ɗin, sai a entrance exam, wayanda suka ci sai a kai su ko Ranan ko Gwarzon ko Ɗanbatta. To ni da ina aji uku na fara zama, na ɗauka kuma na ci. Da ni akwai shi Professor Islam Yayo, akwai ba na za ku san ragowar ba. Kamar mu biyar ne dai. To duka muka ci. To ni sai a gidanmu sai aka hana ni tafiya. Mahaifiyata ba ta so na tafi wani wuri. Sai Rano aka kai ni. Sai aka ce da ni ai Rano da yin magariba kuraye ne suke fitowa. Ka san Rano akwai duwatsu.
Akwai je dazuka.
Wai kuraye ne suke fitowa da daddare. Saboda haka aka yi amfani da wannan dama aka ce ba za ni ba. Ban je ɗin ba. To kuma ban ji daɗin rashin zuwan ba. Saboda abokaina da yawa duk sun tafi. Sai shekara mai zuwa na aji huɗu sai na sake ɗauka. Da na sake ɗauka sai na ci, sai aka ce sai aka kai ni Gwarzo da na ci. Gwarzon ma aka hana ni zuwa. Aka ce ai Gwarzon ma ai sun fi kuraye a kan Rano. Wallahi tallahi. To wannan abin ban ji daɗinsa ba.
Allah sarki.
Ina so da ya zama na tafi wani waje na yi karatu ba tare da an samun ido ba. To Zaria ma da ƙyar aka ƙyale ni tafi. Sai aka sai in je biyu, na ce to ai biyu ke an ya ɗauke ni. Eh, biyu aka ɗauke ni a Zaria. Na tafi Zaria kuma dama akwai abokaina sun riga suna Zaria ɗin. Saboda haka na ji daɗin zuwa Zaria ƙwarai da gaske. Na yi karatu kuma na ji daɗin zama shekara ukun da na yi. Na haɗu da mutane iri-iri, na yi abokai. Kuma ABU Zaria wuri ne da in ka je za ka sanya Najeriya take. Saboda akwai ƙabilu Daban-daban, daban-daban, daban.
daban-daban.
Wasu ma baka taɓa sanin a arewa suke. Sai in ka je za ka sanya arewa take. Da irin ƙabilun da muke da su.
Ƙwarai da gaske.
Irin su Adamawa, Taraba, ko Sokoto ma, mutanen Zuru, duk abubuwan waɗanda baka, abubuwan da baka san da su ba.
A arewa.
A arewa za ka sani. A lokacin kuma, a lokacin ka san ita ABU ta gwamnatin jihar Arewa ce. To lokacin da aka yi coup, aka zamar da arewan ta zama jihohi 12. Sai aka sa, aka yi wata hukuma da ake cewa ICSA. Interim Common Services Agency. Ita ICSA ɗin nan duka abubuwan da suke mallakar jihar Arewa, Northern Region, da aka raba gado, to sai aka bar wa ICSA ɗin.
Ita wannan hukuma.
Ita dinga
gudanar da.
Ya, saboda haka ICSA take da gudanar da ABU, ita take gudanar da NNDC, NNIL, duka dai abubuwan da suke mallakar jihar Arewa. Har, to ana nan har gwamnatin tarayya ta karɓe ABU. Ta karɓe Kaduna Polytechnic.
To, abin da yake mai daɗi a lokacin, kaga abinci, kullum abincin kwabo 50 muke ci. Kwabo 50. Breakfast kwabo 10. Abincin safe kenan. Kalaci kenan ko? Lunch kwabo 20. Abincin rana kenan. Abincin dare kuma, dinner, kwabo 20.
Kwabo 50.
Haka, saboda haka kuma muna zuwa scholarship board za ta ba mu, za ta zo ta ba mu kuɗin abinci. Kowane term naira 56 ake ba mu. Za a lissafa kwana nawa za mu yi a term ɗin. Sai a baka kuɗin abinci, a lissafa na kullum. Ya tashi naira 56. Sai a ba mu kuɗin. Kuma daga baya aka zo aka ƙara, ya zama kwabo 25 na abincin safe, abincin rana ma haka, abincin dare ma haka, ya zama kwabo 75. To, wannan ƙarin da aka yi, gwamnatin tarayya ta yi, saboda ko kwabo 50 ɗin da muke siyan abinci, ita kuma gwamnatin tarayya tana kashe mana naira 2 da kwabo 50. Ka gane?
Eh.
To, akwai sanda kuɗin mai ya yi ƙasa, gwamnatin tarayya ba ta da kuɗi. Sai aka ce a ƙara kuɗin tuition na makaranta, a ƙara kuɗin abinci da makamantansu. To, mu duk da abin bai shafe mu, tunda mu scholarship ce za ta ƙara mana. Yawanci mutanen kudu ya shafa, su ne yawancinsu ba su da scholarship. To, amma duk da haka muka zo muka yi zanga-zanga. In kun taɓa jin labarin wani Ali Must Go? To, mu ne muka yi. A lokacin April 1978 mu muka yi wannan zanga-zanga. Aka turo sojoji suka kashe wajen mutum 13 a cikin. Aka rufe makarantar sai da aka yi sati 3, aka zo aka sake buɗewa. To, a lokacin ne aka kori vice chancellor ɗin, wannan Professor Iya Abubakar. Aka kawo wani. To, gaskiya na ji daɗin zuwa university ɗin saboda na haɗa mutane iri-iri wanda har yanzu yawancinsu muna abokantaka da su.
Ana tare.
Kuma na san mutane daga nan, na haɗu da mutane daga garurruka, muka saba da su, suka zama aminai na.
Na mu kalli darasin da ka ɗauka na karanta a matsayin course da ka karanta a jami'a, wanda ka karanta ɓangaren kimiyyar siyasa. Shi wannan kimiyyar siyasa, kai ne ka zaɓa da kanka ko zaɓa maka aka yi, ko kuma wasu abokananka ne ga sun shiga kai ma ka ce bari ka shiga wannan?
Ni ne na zaɓa.
Me yasa ka zaɓa?
Abin da yasa na zaɓa, dama ina sha'awar
siyasa tun a gida.
Tun ina ɗan yaro nake sha'awar na karanta abin da ya shafi siyasa. Kuma ina fahimta ƙwarai da gaske. Kuma wannan karatun nan shi ya taimaka min sanda na yi shugabancin majalisa, na iya riƙe majalisar tamkar dama aikina ne. Kamar yadda na fara faɗa muku, ni ban taɓa aikin gwamnati ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ban taɓa riƙe wani muƙami da ya wuce kyaftin na, sanda muka yi ƙwallo ni ne kyaftin na team ɗinmu. Sai na zo Allah ya bani majalisa tun tarayyar Najeriya, ni ne shugabanta. To, kaga wanda yake bagidaje, in ka bashi wannan zai ta bindin-bindin ne.
Ƙwarai da gaske.
To, sai Allah ya sa tun da kaina a waye yake, na yi karatu, na yi karatuttuka iri-iri da sauransu, sai ya zama na san abin da zan yi. Kuma na yi irin abubuwan da na yi.
Masha Allah.
Abubuwan da suka shafi, akwai abubuwan da ina neman shawara wajen abokaina 'yan majalisa. Ba wai ni kaɗai ne na zauna nake komai ba.
Gudanar da ayyukan ba.
Eh, ni ma akwai abubuwan da Allah ya min, akwai kuma abubuwan da na ga ya yi wa waɗansu. To, nakan neme su, irin abin da Allah ya musu, sai na ara.
Na'am. To idan muka duba rayuwarka a jami'a, a iya cewa ka yi abin shafi harkar siyasar makaranta da ake?
Ya, siyasar makaranta na taɓa tsayawa matsayin chairman na hall ɗinmu. Hall ɗinmu ana ce masa Akenzuwa Hall. To, na taɓa tsayawa zaɓe.
Na chairman na hall ɗin. Amma ban ci ba. Saboda a wannan shekarar, abin baƙin ciki, sai aka yi siyasar addini.
A makarantar ko na ƙasa?
A makarantar. To mutanenmu musulmai yawanci duk suka yi tafiya su ran da ake zaɓen.
Ba su tsaya ba.
Suka tattafi gida, ba su tsaya sun yi zaɓe ba. Su kuma wanda suke addinin Kirista suka tsaya suka zaɓe ɗan uwansu a Kirista. To ka ji abin da ya faru.
Kana ganin shine wannan da shine dalilin faɗuwar ka?
Shine dalili. Ba na abu ba. Saboda hall ɗinmu yawanci dattawa ne. Irin masu NCE ɗin nan. To duk yawanci nan suke zama, a wannan hall ɗin ake kawo su in sun zo su yi digiri. To Allah Allah suke yi weekend ya zo su tafi garurukansu wajen iyalansu da sauransu. To ka ji abin da ya faru kenan.
Na'am. Ma iya cewa, ranka ya daɗe, idan ka duba tun daga baya zuwa wannan yanzu a cikin harkan karatunka. Shin kun yi akwai inda aka haɗa ku maza da mata a ɓangaren karatu, kuma akwai irin soyayyan nan da ake ta ɗalibai tsakanin ɗalibai, ko honorable ya tsinci kansa a cikin?
Eh, to a primary school ai maza da mata ake sa aji. Secondary school kuwa kaga makarantar mu ta maza ce.
Maza zalla.
Zalla. Akwai makarantun mata daban kamar su Government Girls College Dala, su WTC da sauransu. A university maza da mata ne ake haɗawa. Ba shakka mutum yakan ga wata ya ji yana son ta kuma su yi soyayya su, wasu kuma ma har sun yi aure A makaranta dalilin wannan.
Ta dalilin wannan. Ƙwarai da gaske.
An samu auratayya. To kaji. Akwai ban sha'awa ƙwarai a ciki.
Ƙwarai da gaske. To mu shiga ɓangaren abin da fi siyasar ka. Bayan ka kammala karatu sai kuma me?
To bayan na kammala karatu, lokacin mahaifina kasuwancinsa ya ɗan fara baya. Saboda abin da ya saba yi na kasuwanci, sai aka zo aka shiga wani hali, abubuwa suka caccanza. Na tashi mahaifina yana kasuwancinsa. Yana odan kaya daga Czechoslovakia, daga Hong Kong, daga Japan, yana siyarwa. Kuma yana export, yana kai kaya fata Spain. To duk waɗannan abubuwan fa daga shi iyakacinsa bankinsa. Zai je banki ya buɗe letter of credit, a aiko masa da kaya ya siyar, haka ake ta juyawa. Export ɗin kuma shi ma su waɗanda suke buƙatar kayan a can Spain za su buɗe letter of credit a aika musu da fata da gum arabic, ƙaro kenan.
Ƙwaro, na'am.
To abin da tashi na ga mahaifina yana yi kenan. To da sannu sai aka dinga sa administrative controls, wato idan za ka yi odan duk abin da kake so ka yi oda sai ka je Lagos ministry ka yi applying an baka license da sauransu. To wannan gaskiya sai ya kawo rashawa da cin hanci, kuma iyayen ba su saba zuwa fadanci irin wannan, kuma iyayenmu da yake ba su yi karatu ba na boko, sai dai sun iya karatu da rubutu an koya musu.
Na Ajami.
Mahaifina ba Alhaji Yusuf Maitama Sule shi ya koya musu karatun boko, amma ba su yi formal makaranta ba. To saboda haka sai business ɗin ya fara Baya saboda ba sa iya zuwa a yi musu abin da suke buƙata.
baya.
Sai ya zama rashawa da cin hanci, kuma sojoji suka gane hanyoyin irin wannan business, sai ga an ba soja import license ya je ya siyar. To duk irin wannan abubuwan suka ɓata harkokin business ɗin iyayenmu, har suka fara yin kwangila.
kasuwancin
To kaga abin da baka saba yin sa ba sai ya baka wahala. To na dai yunƙurin na sai na shiga harkokin business ɗin mahaifina.
Ina taimaka masa har ni ma na ɗan buɗe nawa business ɗin. Ina yi. To a fi sabilillahi ni Allah bai sa min son business a zuciya na ba. Na fi son in dinga karatu ko koyarwa. Ka san kowa da inda Allah yake, kowa da irin baiwar da Allah yake masa. Kowa da inda Allah yake ajiye shi. In ka je ka yi abin da ba shi ne fitrarka take a kansa ba, sai ka yi ta tuntuɓe.
Kai ta shan wahala.
Kai ta shan wahala. To ni fi sabilillahi shi yasa nake son harkokin siyasa, na fi jin daɗin yin su. Yanzu na zauna sai in lecture ta awa 1, awa 2 da ka. Saboda na san abin da zan faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Na san abin da zan faɗa kuma ya gamsar da mutane. Amma akwai abin da akwai, amma wani abin ba zan iya yin shi ba. Amma wannan shi yasa ko sanda nake majalisa, ba wai abubuwa ake da ƙarfi ba, a'a, magana ne ka gamsar da 'yan majalisar ka me kake so a yi kuma a yi shi. Ka gani?
Ƙwarai da gaske. Na'am. To mu kalli tarihin siyasarka. Yaushe ka fara siyasa kuma da me ka fara?
To daga nan na shiga siyasa a 1993. Lokacin ƙanin mahaifiyata, marigayi Alhaji Bashir Tofa, ya shiga takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NRC. Saboda haka sai na ga ya zama wajibi na yi amfani da damar da Allah ya bani ni ma in taimaka masa a wajen wannan. Sai na shiga jam'iyyar NRC kuma na taimaka masa har ya zama ɗan takarar, har aka zaɓe shi ya zama ɗan takarar Shugaban ƙasa na jam'iyyar.
shugaban ƙasa.
Kuma abubuwan da suka faru suka faru. To kuma da aka zo aka yi rushe zaɓen, har ta kai dai aka yi juyin mulki, Sani Abacha ya zo, aka yi wannan siyasun na CNC ne ko CNC, DPN, UNCP, ga su nan dai. To na shiga jam'iyyar da ake cewa CNC. Amma daga bisani da na ga abin da kamar duk ƙarya ne, sai na janye jikina daga siyasar kwata-kwata. To ban sake kuma shiga siyasa ba sai bayan shi marigayi Abacha ya rasu, Janar Olawale ya zo, aka soke wa'yannan jam'iyyun da aka yi zaɓuɓɓuka a kai. Aka ce aka ba 'yan siyasa dama su yi jam'iyyunsu. To lokacin da aka yi PDP, People's Democratic Party, shine na shiga jam'iyyar People's Democratic Party. Kuma har na tsaya zaɓe na zuwa majalisar dokoki ta tarayya. Allah ya bani sa'a na ci. Muka zo majalisa, muka zaɓi shugaban majalisa Alhaji Ibrahim Salisu Buhari. To kuma bayan an zaɓe shi, bayan kamar kwana 44, Allah ya sa aka zaɓe ni kuma na zama shugaban majalisar ita kanta. To abin sha'awa a nan shine ni ban taɓa zuwa wajen wani na ce masa ina so a zaɓe ni shugaban majalisa ba. 'Yan majalisa ta da kansu suka neme ni akan cewa suna so na jagorance su domin suna ganin wannan rigimar da ake ta wajen shi abokin aiki na Alhaji Ibrahim Salisu Buhari, kaman ba zai nasara ba.
Salisu Buhari.
To kuma suna son wani wanda zai iya jagoranta su. Saboda haka Suka yi ta zuwa, suka yi ta zuwa, har dai Allah ya sa aka zaɓe ni. Ni kaɗai aka yi nominating ɗina kuma aka zaɓe ni na zama shugaban wannan majalisa a wannan lokaci bayan shi ya yi murabus.
Na'am. To yaya shugabancin majalisa ya kasance a ƙarƙashin jagorancinka? Wasu irin ababe ka iya ƙirƙirowa wanda ya amfani al'ummar ƙasar nan?
To gaskiya, a lokacin da aka zaɓe ni, na zauna na ce to, na yi wa kaina tambaya, na ce to ina da zaɓi biyu. Ko dai na zaɓi ɓangaren jama'a ko kuma na zaɓi kaina. Ma'ana na zaɓi kaina zan tsaya in tara kuɗi na salwantar da haƙoƙin jama'a da sauransu. Ni kuma ban gaji wannan ba. Allah ya sa na tashi da tarbiyya. Iyayena da kakannina sun yi min tarbiyya, kuma ban taɓa sha'awar na zalunci jama'a ba. Saboda haka ya zama ni idon jama'a ne. Duk abin da zai sa jama'a cikin alhini, ni ne mai kare su a matsayina na speaker na National Assembly. Wannan haƙƙina ne. To sai kuma Allah ya haɗa da mugayen mutane a gwamnati, a wajen ɓangaren zartaswa. Wanda su kuma ajanda ɗinsu ba ta ci gaba ba ce. Ajanda ce ta me za a samu.
Kashe mu raba.
Mu kuma ajandar da na sa majalisa ta shine mu kare haƙƙin dimokuraɗiyya. Domin mulkin soja ya mai da mu baya. Kuma dimokuraɗiyyar nan ita ce hanyar da kowa zai iya samun dama ya zama abin da yake so. Saboda haka na tara 'yan majalisa ta, muka tattauna da su, na nuna musu fa'idodin da ake samu a dimokuraɗiyya, tunda wasunsu ba su sani ba. Kawai dai an turo su su zo majalisa ne. To haka muka yadda cewa ga inda za mu sa a gaba. To wannan haɗuwa da muka yi da mugayen mutanen nan a ɓangaren zartaswa, musamman Obasanjo. Duk abin da Obasanjo zai faɗa ma ƙarya yake. Shekararsa 8 bai ƙulla Najeriya komai ba. Ba za a ce bai wani abin kirki ba, ko ɗaya ko biyu. Amma dai bai yi mulki na ƙwarai ba. Gashi sai rubuta shugabanni wasiƙa yake yi, wai ba su iya ba. To mun sha rikici da shi iri-iri akan makoman Najeriya.
Na'am. Tun a wancan
Tun a wancan lokaci, a wannan lokacin yana mulki, ina mulki. Haka muka zauna da shi, ba abin da bai ba akan sai an tsige ni. Bai samu nasara ba. Sai da aka zo zaɓe suka shirya da gwamnanmu na Kano, abin da aka yi aka yi. Aka ce wai ban ci zaɓe ba. To kuma dama ajanda ce ta duk irina wanda yake a majalisa a kawar da shi saboda yana da ajanda ta ya zarce.
Shiryayya ce.
To bayan mun bar majalisa kuma muka zo muka ɗaura ɗambar yaƙi da wannan tazarci ɗin. Shi ma muka yi defeating ɗinsa. Muka
Daƙile masa wannan.
Muka daƙile abin. Ya ƙi yiwuwa. To ka ji irin abubuwan dai da.
Na'am, to ranka ya daɗe, kasancewar ka jagoranci ita wannan majalisa ta Najeriya. Zuwa yanzu bayan kammala zaɓen 2023, yanzu kallo ya koma sama, inda a yanzu duniya ta sanya wa Najeriya ido domin ta ga yadda ta iya wanyewa da waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko, rantsar da shi zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana shi a matsayin wanda ya nasarar lashe zaɓen shekarar 2023. Na biyu kuma sai turka-turkan shugabancin majalisa, cewar waye zai jagoranci waɗannan majalisu guda biyu ɗin, wanda ana ganin cewar wannan tikiti na musulmi da musulmi ɗin nan ya kawo wato ababe da yawa, ya zo da wani abu canji, domin an taɓa yin haka amma bai kai ga nasara ba idan muka leƙa Abiola, Kingibe da dai makamantansu. To amma yanzu gashi na an samu. Menene ra'ayinka kasancewar kana da ilimin ita wannan majalisa?
To ni dai Ban samu kaina a irin wannan halin ba. Amma abin da na sani a mulki shine adalci.
Na'am.
Saboda ba za ka iya canza wa mutum addininsa ba. Kuma ba za ka iya hana mutum neman wani abu saboda ya fito daga wani addini ba. Sai dai a gwara wanda ya ci shi kenan.
Na'am.
Amma kuma in mutum ya ci, to ya adalci.
Shi kuma.
Abin da ake buƙata kenan.
Na'am.
Saboda ko dai a yi democracy ko kuma a yi kama karya. Kaga yanzu ana ta rikicin ya za a yi a yi balance.
Na'am.
To amma wajen balancing ɗin nan sai kuma ka daɗa kawo wata matsalar. A daɗa haifar da wata matsalar.
Na'am.
Yanzu misali, kaga shi Tinubu daga South West yake.
Na'am.
Mataimakinsa daga North East. Saboda kana da zones huɗu, kana zones huɗu da suke neman wakilci.
Na'am.
Kaga akwai North West. To kaga North West, za ga in dai zaɓe za a yi, musulmi ne zai samu.
Ƙwarai.
Ga North Central, shi ma musulmi zai iya samu. Ka gani? To akwai Rivers, ai akwai South South, akwai South East. To amma kaga wayanda suke daga jam'iyyar da take da majority daga South East ɗin mutum nawa ne? Kuma shugabancin majalisa ba fa kowa ne wai dan ya fito daga wani waje za a ce ya shugabanci majalisa ba. Akwai haɗari a ciki.
Na'am.
Akwai wanda bai cancanta kwata-kwata ka ce yana majalisar, yana shugabantar majalisar dattawa ko ta wakilai ba.
Na'am. Akwai cancanta.
Saboda akwai cancanta. Ana son mutum mai tunani, mai fikira, wanda zai taimaka wajen shugaba dai wanda yake da alamomi na shugabanci, wanda kuma zai adalci, wanda kuma ba ɓarawo ba ne.
Na'am.
To kaga wayanda ake fitarwa yanzu ake faɗan sunansu, sai ga yawancinsu duk suna da case da EFCC. Kuma kamar ma kamar an yi nasara ma da su.
Na'am.
Kawai ɗaurin gindi ne ya sa har yanzu ba su kai su kurkuku ba. To wai har su ne fa wai za su yi shugabancin majalisar dattawa.
Na'am. Lallai kam.
Akwai wanda EFCC tana neman sa.
Ƙwarai da gaske.
Amma an ce wai shi ne ake so ya yi shugabancin majalisar dattawa. To wace irin majalisar dattawa za a yi? A kira ta ma majalisar dattawa? In irin wannan mutanen ne za su shugabanci Wannan majalisar.
wannan majalisa.
Amma har yanzu ba wani wanda ya fito fa ya magana a cikin jam'iyyar ko a ƙasa cewa mutumin nan fa ga case ɗinsa a EFCC. Babu. Kuma ba shi kaɗai ba. Suna nan. To kaga wannan haɗari ne ga dimokuraɗiyya.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wai ana so a yi haka wai don a samu balance, wai ya fito daga wani ɓangare
Na'am.
na Najeriya wanda su ana so a yi adalci. Ka gani? To yanzu kaman sanda aka zaɓi Nnamani.
Na'am, Ken Nnamani.
Ken Nnamani.
Na'am.
Ai sanatocin Arewa ne suka ga cewa daga South East ɗin a lokacin ba wani wanda ya cancanta ya riƙe majalisar dattawan.
In ba shi ba.
Suka ga cewa idan ba su yi maza sun jawo shi, sun sa shi a gaba ba, to za su iya ƙarewa da criminal ya zama shine shugabansu.
Subhana.
Saboda haka 'yan arewan majalisar suka jawo shi, suka sa shi a gaba, kuma suka sa shi, suka zaɓe shi ya zama shugaban majalisar.
Na'am. To, alhamdulillah.
Saboda haka tilas a yi taka tsantsan.
Na'am. Ƙwarai da gaske. A Honorable, ma iya cewa tafiye-tafiye kamar ina da ina Honorable ya je shi a duniya? Kuma ina ne ya fi sha'awan zama inda son samu ne ga ya zauna a wannan ƙasa?
Ina da ina na je?
Na'am, tafiye-tafiyen da kai a ƙasar nan da kuma ƙasashen waje.
To ni a ƙasar nan?
Na'am, a Najeriya da kuma wajen Najeriya.
To a Najeriya ai na je wurare da yawa.
Na'am.
Na je Sokoto, na je Kebbi, na je Ilorin, na je Lokoja, na je Jalingo, Na je Wukari, na je Makadi, na je Boko, na je Maiduguri, na je Adama, Yola kenan.
Taraba. Na'am.
Na je Numan, na je Shelleng, na je Kaduna, na je Kagoro, na je Katsina, na je Zaria, na je Gusau.
Na'am.
Kai, na je wurare da yawa.
To mu leƙa ƙasashen ƙetare.
Lagos, Ibadan, Ogun State.
Na'am.
Na je ƙasashe ne, ƙasashen waje ne dai ban je da yawa ba.
Na'am.
Saboda ni lokacin da nake majalisa ban cika son tafiye-tafiye ba.
Yin tafiye-tafiye ba.
Na dai je America, na je Ingila, na je Cuba, na je Belgium. Duk wannan aiki ne ke kai ni.
Na'am.
Akwai kuma da in na ga ba dama sai in tura ko mataimakina ko wani daga cikin shugabannin majalisa.
Wakilci.
Na je kuma aikin hajji dai, ko da yake wannan dai yawancin ma dai ƙasashen gaskiya tun kafin na zo majalisa na jajje su.
Na'am.
Eh.
To za mu iya cewa Honorable a wani shekara ya yi aure, yanzu matansa nawa da kuma 'ya'yansa nawa?
To na yi aure na farko shekara ta 1985.
Na'am.
Sannan Allah ya karɓi matata a cikin shekara ta 2005.
Allahu Akbar. Allah jiƙanta.
To kuma na sake wani auren a cikin September shekarar 2005.
Na'am.
Lokacin matata ta yi wata 7 da rasuwa. To ina da 'ya'ya 10.
Na'am, masha Allah. Na'am.
A halin yanzu.
Na'am, to alhamdulillah. Ranka daɗe, zuwa yanzu yayyu da ƙanne kuma iya cewa akwai wanda ake suke raye?
Eh, ni ne babba yanzu a gidanmu.
Na'am.
Sai ƙannena wanda sun kai su 20.
Na'am, to masha Allah. Idan muka leƙa abin da ya shafi ɓangaren su waɗannan ƙasashe, menene ka taɓa gani kai sha'awansa ma ƙasarka Najeriya a cikin waɗannan tafiye-tafiye da kai?
A tafiye-tafiyen da na yi? To gaskiya ni ina son in ga ƙasata ta ci gaba. In ga ƙasata ana yin abubuwa na ci gaba. Misali siyasanmu. Siyasanmu koma baya ta samu.
Na'am.
Saboda ka ga ba dimokuraɗiyyar da ake kamar ta ƙarya ce. Saboda gwamnoninmu sun riga sun shaƙe jam'iyyun siyasa. Yanzu kamar yanzu kai ka je ka ce za ka tsaya zaɓe. Baka isa ka tsaya zaɓe kawai salin alin a bakka da jama'a su zaɓe ka ko kar su zaɓe ka ba.
Na'am.
Sai ka je wurin gwamna ka yi masa sujjada, in ka yi sa'a ya amshe ka, in ba ka yi sa'a ba ya ce. To yawanci za ka ga kamar lokacin da muka bar majalisa 2003. Ai ka ga yaransu gwamnoni irin za ka ga wani shine protocol officer na gwamna, haka yaransu dai suka yi ta sawa, suka yi takara, suka yi ta zuwa majalisa. Shi ya sa majalisar ta lalace. Ai tun 2003 da muka bari majalisa ta lalace, har yau kuma lalacewa take daɗa yi.
Subhanallah. Subhanallah. Na'am to.
Ka gani? Ba wani abu ne, gwamnoni ne. Saboda suna kawo bara gurbi, suna sa mutane saboda buƙatunsu ba saboda buƙatun jama'a ba.
Na'am.
Shi ya sa majalisun suka lalace kuma suka zama su 'yan majalisa suka zama 'yan anshin shata, ba a kare haƙƙoƙin jama'a.
Na'am. To ranka ya daɗe, idan muka kalli wannan rayuwa, me kake tunawa yake baka dariya, ko kuma idan ka tuna shi wani abu ne wanda ka gani ya faru? Misali za ka ga wasu sun tafi a ƙasar waje, wataƙila jirgi ya tafi ya bar su, a'a sun rasa fasfo ɗinsu, wani kuma wani abu ne kake tuna yake baka farin ciki, wani abu kuma kake tuna yake baka akasin haka.
To wallahi akwai abubuwa da yawa da in na tuna su suna bani dariya.
Na'am.
Lokacin da muke majalisa akwai wanda Kamar duk shekara majalisa takan sai wa 'yan majalisa raguna na layya.
Na'am.
To wata shekara wanda aka ba kuɗin sai ya saya wasu, bai saya wasu ba.
To.
To aka je aka tuhume shi, ya ce ai ragunan da ya siya ne da yawa sun mutu.
To.
Da yawa sun mutu, kuma kuɗin da ya raguwa ya sai fili aka binne raguna.
Aka binne raguna. To, na'am, lalle fa.
To duk irin wayannan abubuwan duka suna da yawa, ba lallai in iya tuna
Ƙwarai da gaske.
gaba ɗayansu ba.
To menene kake tunawa kuma akasin haka wanda kake jin idan ka tuna shi kakan yi addu'a dai kawai sai dai a ce abin ya wuce haka?
Ni babban baƙin ciki na a yau shine an daƙile dimokuraɗiyya.
Subhanallah.
Kuma kowa ya zama bawa. Ko mutum ya sani ko bai sani ba, gwamnoni sun zama da kowa ya zama bawansu.
Na'am.
Dama jam'iyyar siyasa ita ce take ƙwatawa kowa 'yancinsa. To sun shaƙe jam'iyyun.
Na'am.
Suna abin da suka ga dama da su. Ba wanda ya isa ya tsaya zaɓe sai wanda suke so.
Sai abin da suke dama.
To wannan ya sa kowa ya zama bawa.
Na'am.
Haka tilas kowa ya farka ya yaƙi da wannan mugun tafarkin na siyasa.
Na'am, a ɓangaren abinci da sutura kuma wanne ka fi so?
Abinci? Ina son tuwon shinkafa, miyan taushe.
Na'am. Ɓangaren sutura.
Sutura? To ni ka ga irin suturori na.
Na'am, masha Allah.
Nakan sa babbar riga da jamfa da wando.
A kaloli kuma fa?
To kaloli ina son blue, ina son brown.
Na'am.
Eh.
Akwai abin da yasa kake son su? Ko kuma dai kawai suna dai burge ka ne.
A'a, ni ban san dalili ba. Kawai dai ina ganin dai kyansu.
Na'am.
Kayana da blue, da kusan da blue da brown sun fi yawa.
Na'am. Masha Allah. Idan muka kalli a ɓangaren iyalai, wani saƙo kake tura wa 'ya'yanka da kuma yara, sauran yara masu tasowa?
Yara? Kullum abin da nake faɗa musu, su zama masu gaskiya.
Na'am.
Kuma su dinga adalci a koyaushe, a kowane lokaci. Inda suka sami kansu.
Na'am.
Kuma kada su sa hassada a cikin al'amuransu. Kada su taɓa yadda wani ya tuna su da cewa sun kare masa ya ƙi samun wani abu.
Na'am.
To wannan kullum ina faɗa yarana.
Na'am. Menene sirrin nasarar rayuwarka da kake tunawa?
Ƙarfin zuciya na da imani na.
Na'am.
Da kuma adalci da nake wa mutane.
Masha Allah.
Musamman sanda na zauna a majalisa, kaga 'yan majalisa ta har yau suna tare da ni.
Allah sarki.
Kuma ba wani abu ne, adalci ne ba. Kaga muna majalisa ba abin da ba a yi ba.
Ƙwarai.
A raba ni da su.
Allah sarki.
Ya ci tura.
Na'am. To a ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar Najeriya?
Na'am?
Menene saƙonka ga al'ummar Najeriya musamman a irin wannan yanayi da suke ciki?
Saƙona? Eh, saƙona shine kowa ya buɗe idonsa, kowa ya san haƙƙoƙinsa, kowa kuma ya shirya yaƙi tafarki da shaƙe jam'iyyu na siyasa.
Na'am.
Domin kamar yadda na faɗa, ta wannan tafarkin an mayar da kowa ya zama bawa.
Na'am. To masha
In ban da wanda gwamnoni suke so.
Na'am, ƙwarai da gaske. To ranka ya daɗe, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu. Da waɗannan takaitaccen tarihi naka da kuma gwagwarmayanka, za mu dasa aya a nan, alabashi mun samu wani lokacin kuma ma iya zuwa mu ƙara taɓa wani ɓangaren daban insha Allah.
To.
To ranka ya daɗe, muna godiya sosai da wannan lokaci.
To madalla. Na gode ƙwarai.
To masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ga ƙarshen dasa wato wannan aya a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na yau, wato Dashen Alheri, wanda ya zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuka ji muka ɗauki tsawon lokaci mai yawa tare da shi Honorable Gali Umar Na'Abba, tare da tarihinsa a taƙaice da kuma gwagwarmayarsa da kuma irin abubuwan da suka gani jiya da yau da irin saƙonninsa musamman ma ga iyalai da sauran 'yan wato yara masu tasowa, musamman matasa, tare da kuma wato a kira da ya ga al'ummar Najeriya su ma da ya nuna musu saƙo na cewa su tashi haikatan domin ganin cewa sun ƙwato wa kansu wato 'yancin su, na ganin cewa zuwa yanzu ababe sai ƙara taɓarɓarewa suke ta yi.
A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma Mr. Suleiman da ya naɗa mana shirin a faifai, sai kuma Mr. Terry zai naɗa mana shirin domin wato gudanar da shi. Wato muke muku fatan mu tara da ku a wani shirin idan mai kowa mai komi ya kai mu. Nake mana fatan mu tara da ku cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.